زن القول في مدح النبي محمد ففي كل قول مستحيل وجائز. Yana za mu tsaya. Ya ce zinil ƙaula, duk abin da za ka faɗa akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, auna shi kafin ka faɗe shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kawai kana faɗan sauran mutane kawai ka haɗo da manzon Allah ba, za ka auna kai ina ya kamata ka faɗo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta inda bai kamata ba. Ba ko a ina ba ne ko ake sako manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. To Musa Imam Alfazazi ya ce fa fi kulli qawlin mustahilin wa jaiz. A kowane magana akwai mustahili, akwai kuma wanda jaizu ne. Akwai wanda ya kora faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai wanda kuma an so ka faɗa, in ka faɗa ma kai daidai. To wannan shine abin da Sheikh Imam Alfazazi ya faɗa a cikin littafinsa 20 mai suna Takhmisul Wasa'il Mutaqabbala. To da wannan ne Maulan Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu
Allahu Akbar.
Ya faɗa a cikin diwani cewa Muhammadu Abdullahi gaira mushabbahin bihi basharun marama dhalika safihi fahu sifatun shabbihtuhu bismi fa'ilin وليس بشبح المصطفى غير عينه محمد لم يعرف غير إلهه يضيق جميع الكون عن حمل كونه. Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji yanda Maulanmu Shehu Ibrahim ya yake yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin ladabi malam. Maulanmu Shehu Ibrahim Nyass ya je ya ce wa zakkahu rabbul arshi wa huwa mubarrizun wa qarrabahu qurban mahalan li jinsihi فما ولد الرحمن فهو عبيده فجل إلهي ليس شيء كمثله.
Allahu Akbar.
Maulana Shehu Ibrahim ya sace wazakahu rabbul arshi, wazakahu rabbul arshi, ubangijin al'arshi ya tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa mubarizun, sai Allah subhanahu wataala bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qarrabahu qurban yaliqu wa qarrabahu qurban mahalan lijinsihi, ya kusanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kusantan da mahalan lijinsi ya koru wani jinsu manzon Allah ya mishi irin wannan kusantan. Mulan Musho Ibrahim ya sai ce wa ma walada rahmanu fa huwa ubaiduhu. Allah ubangiji shi bai haihu ba, amma dai mu sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ubaiduhu shine bawan Allah makusancinsa mafi soyayya gare sa. Yace fa jalla ilahi laysa shay'un kamithlihi. To ko ubangiji ya ɗaukaka ba wani abu kaman sa. Kaga wannan baitin me yake nuna mana? Girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu san irin lafazan da ake aiki da shi ga wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da na ji cewa wasu suna cewa wai ai wannan Maulana Shehu Ibrahim Nyass ya ce ai wa huwa ubaiduhu, ya ai ya tasgiri ne ga manzon Allah, kuma tasgirin ya yi wulakanci ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa iyaz billah. To in maganar tasgiri ne an ji tasgiri ne, amma wannan in tasgiri ne, wani irin tasgiri ne aka yi aiki da shi a nan? An je an yadda tasgiri ne saboda cewa ya zo ne a lababi, ya zo ne a lawazini fu'ailin, domin shi tasgiri ko ya zo a lawazini fu'ailin ko fu'aililin. To wannan shi sulasi ne, ubaidin fu'ailin. To an ji tasgiri ne, amma wani irin tasgiri? Idan mutum ya san agradi tasgiri zai sa ba zai faɗi wannan maganan ba. Kuma wannan asarfi yake. Agradi tasgir akwai bayani sigar matlulihi. Idan abu ƙarami ne irin wannan babba ne, wannan ƙarami ne, shi ma akwai tasgirin. Sai a ce bayanin sigar matlulihi, irin abu ƙarami to akan yi tasgirinsa, kamar zibin irin bajaman nan ƙato, shi kuma idan na ce zuwa aibun irin ɗan ƙarami ko jariri na mai na tasgirin mutum ya aiki da shi. To amma shi Maulana Shehu Ibrahim ya sai ke nufi a nan, kaga ba shi yake nufi ba. Mu je gaba. To mu je gaba kila mu gani. Akwai kuma bayanin Haƙaƙati madluhi, akwai wanda ana magana haƙaƙa ne na wulaƙanci ne. Kamar idan mutum ya gama ba shi ya yi wannan ya wannan ya wannan duk ya gama, sai ka da hauka maka, sai ka ce ma za af'al bi hadhihi alwaraik, me ne da wa'annan yan fellolan ne me kai tasgiri kai zai ce tasgirin nan ne ne wani ne ne ba ne ba nan ne me bayan haƙaƙati madluhi ne, kana wulaƙantar da waraik kama ce fa ba wakon ba nan kaga ka tasgiri ne na wulaƙanci. To shi Maulan Sheikh Ibrahim ya sake nufi ba shi yake nufi ba. To mu je gaba. Akwai kuma bayanu qillatu madlulihi. Idan abu dan kankani ne, irin an cika wannan a ce dan kaɗan ne, akan yi tasgiri ka ce dan kaɗan. Akwai bayanati qillati, kamar idan na ce baharun, baharun ba shine katon kogi ba, shi kuma buhairun shine dan ƙaramin kogi, kogin da bai da yawa kawai dai a taƙaice. To nan an yi tasgiri ko? To amma anan shi Maulana Shehu Ibrahim ya saki nufi ba shi yake nufi ba, radiyallahu ta'ala. To anan ba shi yake nufi ba. Akwai kuma bayanin ƙurbin zamani, wanda yana nuna cewa kusancin zamani ne. Kamar yanzu mutum ya ce maka ƙubailil gurub, na mai nuna maka kusa da zamanin lokacin da rana za ta faɗa. To a nan gurin an yi bayanin ƙurbin zaman ne, lokacin yaushe, lokacin da rana take son faɗa. Saboda haka anan an yi tasgiri shi ma ko? To amma shi Maulan Shehu Ibrahim ya sai ke nufi ba shi ke nufi ba. To akwai kuma wanda tasgiri ne amma shi kuma ƙubul makan ne, kusa da wani guri haka. Kamar yanzu mutum ya ce bu'aidu, bu'aidu da me nake nuna kusa da gidan, alaysa kazalik? To na auna kusa ne, ba a yi tasgiri ba, an yi tasgiri. Amma a nan Maulana Shehu Ibrahim ya shi yayi irin tasgirin da yake nan ba irin shi bane. So da ma da alaka da kusa da guri wo obaidu ai tasgirin kusa da guri, kaga ba ma shi bane anan. To kila mu zai mu samu inda muke so mu gani. Akwai kuma tamlihu madlulihi, akwai tasgirin da yanzu za mu kawo misali kafin a bayani shi. Yanzu idan abu ka zamana shine wanda fi kyautata aiki a gurinka, irin mutum ne na da 'ya'ya uku, to 'ya'yan nan uku na tsakiyarsu da in ya ce ai abu, to kafin ka ce me zai aikata, in ka ce ai zakka ne ba tantama zai zakan nan, in ka ce sallah za a yi ba tantama sai yayi. Shine mafi ibada mafi kusanci gare ka. To wannan tamlihu madlulihi mun samu abin da muke so anan. Shine Maulan Shehu Ibrahim Inyasi radiyallahu ta'ala anhu ya aiki da shi anan. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi kusantan Allah, makusancin Allah, wanda yana kyautata duk abin da Allah ya ce mishi ai. In Allah ya ce ai abu kaza, to manzon Allah koyin shi yake. To yanzu shi ma mutum wanda yake da wanda duk abin da ya ce ai koyi yake, to zai iya mishi tasgiri, kuma tasgirin ne bo ne. Kamar irin ka ce walaidi ɗan ƙaramin ɗana, nan mutum ba zai ce kai ya bace maka walaidi ne ya wulaƙantar da kai ya maka tasgiri. Nan ba maganar wulaƙanci, yabo ne ma aka yi. Ko kuma mutum ya ce ya bunayya. A wata sura ne Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa ya bunayya ya kan ma'ana. A nan aya mai aka yi ya bunayya ya ce, amma me yake nuna tausasawa yake ma ɗan ɗan nan nasa. Ba dan ɗan ya ce wani ba kafa mun tasgiri fa abun fa akwai wulaƙanci fa. Ha, anan ne bo ne a ce maka wulaidi.
Allahu Akbar.
Saboda haka anan shi Maulan Shehu Ibrahim ya radiyallahu ta'ala anhu ya aiki da shi a wannan guri. Yabo ne yake na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan wulaidi ɗin ba wani wulakanci bane. To wanda kuma suka faɗi wannan maganar naji wai cewa suna cewa ai a Jawharatul Kamal ana cewa siratakal tammil asqam. Wai suna cewa me ma? Suna cewa a Jawharatul Kamal an ce al asqam wai ai mai wanci wai aka ce, wa iyazu billah. To wai magana wai an ce wai al asqam wai ana nufin mai yawan ciwo.
Ba shi ake nufi a nan ba.
No.
Domin wannan al'askam ɗin an gina shi ne ala babi daraba ya diribu, ba ala babi fariha ya furahu ba. Mun gane abin da Allah.
No.
A ya ƙara bayani sosai. Shi na saƙama na ciwo, shi ala babi fariha ya furahu ake gina shi.
No.
Shi ne na ciwo. Shi kuma na askam shi ne wanda a Magrib ana nufin itidal ne, abin da ya daidaita.
No.
To amma anan an yi ismu tafdil ne, sai kawai ba a ce daidaita ba, sai aka ce al'askam, mafi daidaita. Hanyar manzan Allah to ita ce mafi daidaita.
No.
To ko su ba san saƙil kalam ba ne, to suna ji ana siraɗaka hanyar manzan Allah altammi cikakkiya, al'askan, wai a ce wai kuma wai ai mai ciwo kai, ai kai ma abun bai ma haɗu da shi bane. Al'askam ɗin nan ta alababi da raba ya digi ba aka gina ta, ba alababi fariha ba. To saboda haka wannan ba na ciwo bane. To yau ma maganan wai an siffanta mutum da yawan ciwo, ai wannan ba aibi bane.
No.
Domin da mai Annabi Ibrahim ya siffanta kanshi da aka tambaye shi, qala inni saqim. Da wulakanci ne cewa idan mutum ya ce saqim, ai an wulakanci gare sa.
No.
Ai da Annabi Ibrahim bai ce wa kanshi inni saqim ba.
No.
Ya ce inni saqim. A to ai ta ce kalmar wulakanci, amma ya iya faɗan saqim. Saboda haka ba za ka ce wai ai wulakanci akwai wulakanci a nan ba. Saboda haka ba maganan wulakanci a faɗin cewa wai mutum yawan ciwo ne. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a haƙƙin Annabi Yunus. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fanabaznahu bil ara'i wa huwa saqim.
No.
Allah ya siffanta annabin shi da wa huwa saqim.
Allahu Akbar.
Zaka ce ne a kai Allah ya ce shi mai yawan ciwo ne, kuma yawan ciwo kaza kaza, an yi wannan ba ai ba. To wai ce wa mutum ma mai yawan ciwo ai ba ai bane.
No.
Wanda annan kwata kwata ma wancan gababan na ciwo ma ala babi fariha yake, shi kuma na al'asqam na daidaita ala babi ta gaba yake.
No.
Kaga ba ma akwai ma bambanci sosai a tsakaninsu.
No.
Kowane da nashi baban.
No.
Kuma shi wannan na al'asqam bi fathi ainul kalima ne ko bi fathi ainul kalima akai al'asqam.
No.
Shi kuma wancan bi kasri ainul kalima ne. Mun ji bambance ma da yawa ko?
No.
Saboda ku kuma rashin sanin fiqhul lugha ya cutar fa anan.
No.
Domin idan mutum ya san fiqhul lugha zai gane cewa 'yan Maghrib su suke amfani da wannan kalmar da cewa i'tidal.
No.
Zo haratul kamal daga ina ta fito mana?
Maghrib.
Daga Maghrib.
No.
To su kuma 'yan Maghrib idan su ahalu Maghrib, mutanen garin Maghrib, idan suka ce al'asqam, abinda suke nufi da shi, idan suka ce asqam, abinda suke nufi da shi shine al'itidal, daidaita.
No. No.
To saboda haka idan suna ganin ba haka ba, me ya kamata su yi? Sai su shu, sai su je gun 'yan Maghrib, ahalin Maghrib, zai su yi to wai me suke nufi da asqam?
No.
Sai su ce to idan muka ce asqam mu a gurin Maghrib muna nufin cewa itidal ne kaza kaza kaza. In kuma ba haka ba, su je gurin malaman zaure, a nan ne za a maka fassara falle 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 sala sala.
No.
Sai su je wurin malaman zaure ko kuma su je wurin ahalin Maghrib, mutanen Maghrib.